Na ga da yawa wasu sai ga yaransu sun azo su, wane zai yi kaza ko zai bar kaza ko zai yi kaza. Ko 'yan adawa su ɗauko hoton wani saboda shi wannan ɗin da aka ganin jigo na yana ɗumumuwan da ya ga dama cikin 'yan adawa. Su ko 'yan adawa sai su ƙara suka shi. In ya yi ɗumi za su ɗo manufar hitazi. Ko ya ƙi tahiya ya yo kwana, mu da kanmu ba wai jagororinmu ba, wallahi ba zan yadda da shi ba ne. Duk mutumin da ni ga ana aza social media ana cewa zai ban mu, ni ga ya to ya ƙaryata, ni ga taunau tunani abin nan akwai gaskiya, dan in babu rami ni kawo magana ce. Akwai wanda farkon gwamnati ya ka samu, akwai wanda tsakiyarta, akwai wanda ƙarshenta, akwai wanda sai tenuwa ta biyu zai yan arzikin da duk wanda ya hito cikin tenuwa ta farko wala bai same shi ba. Magani guda, ka yi ƙoƙari ka zan mai hazaƙa da kare mutuncin gwamnati da mai girma gwamna. Duk abin da zai ɓata mai girma gwamna suna, ka nisance shi. Duk abin da zai kawo tozarci ga Baba Alu, ka nisance shi. Amma Baba Alu ya zan uba ga jihar Sokoto. Ku tuna kan martabar Baba Alu ya kai hagen duk gidan da ka zo sai ka isko Alu. Lokacin Baba Alu, da ɗan adawa da maƙiyi da munafikin Allah da ɗan sulmugu, babu wanda mahi yawa baka isko Alu gidansu ba. Yana da kyau matsayinka na ɗan siyasa ko jigo ko mai biya ko masoyi ko mai jefa ƙuri'a, idan za ka yi abu to ka bar hitowa social media ka yi rubutu ko ka yi ɗumumuwa da baya ka yi regretting ɗin abin da ka yi. Saboda yin haka yana ɓata ma kariya kowane gehe, don duk ɗan siyasa bai ƙaunar masoyi ne ya hito ya ɓata da baya. Bai yiwuwa ka kwance mu mutum zane tsakiyar kasuwa kuma ka ce za ka ɗaura mashi, wallahi bai yiwuwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawa ta da iko ne ɗan wasa yau Juma'a gani na zo. Ɗan wasa, yau zan yi tsokaci akan abu uku. Abu na farko, zan yi tsokaci akan sha'anin siyasa. Na biyu, zan yi tsokaci akan 'yan siyasa. Na uku, zan yi tsokaci akan girma da daraja da fa'ida da aga siyasa. Abu na farko akan siyasa, duk wanda a ɗan jam'iyyar APC jihar Sokoto mai fatar ganin nasara da martaba da kariyar mutuncin Baba Alu da mai girma gwamna ya san kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma yana da tabbacin bai yi zaɓen tumun dare ba, kuma yana da tabbacin kuma abu na wanda ya gani a ƙasa ga hili ba ɓoye ba na taimakon al'umma da ayyukan alkhairi da abubuwan da ke ta gudana na alheri cikin wannan gwamnati mai albarka ta mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmed Aliyu Sokoto. Abu na farko da zan yi magana akan cewa duk ɗan siyasa yana da kyau ya ji daɗin wagga gwamnati, dan alherinta yana kai ga ɗiyan talakawa, yana kai ga talakawa, yana kai ga 'yan siyasa, yana kai ga har wanda ma bai ci bai yi gwamnatin ba. Da yawa waɗanda 'yan adawa ne ba su yi gwamnatin ba, amma sun ci moriyar gwamnati, kuma gwamnati ba ta gallaza ma kowa ba. Komi cin mutuncin da ka yi cikin wagga gwamnati, kahin Allah shi yi ta, baka so ya yi ta ba. Ka yaƙe ta ko ƙaƙa, ka bi kowane gehe na kan mai girma gwamna ya kai ga nasara. Amma da yawa waɗanda ka cin unhwaninta ta fannin wani gehe da Allah ya ƙaddara su samu nasu rabo. Yau in ka diba abubuwan da mai girma gwamna ya assasa waɗanda ainihin tahowa ta ya isko an kashe su, suna da yawa. Duk wanda a jihar Sokoto, lambuwan da zan fara magana, ya san akwai harkar musakai. Baba Alu ya kawo ta. Gwamna Aminu Waziri da ya taho ya kashe ta. Mai girma gwamna da ya maishe ta ya isko ana biyan naira 6,500. Yau an waye gari ana biyan musakai cikin mutunci da karamci tare da kuma ba su tallafi. Bayan an biya ka albashi, akwai da yawa lokutan da aka ɗauka ana ba su buhuhuwan hatsi, buhuhuwan gero, masara da dawa da sutura.
Da shaddodi da komi kuma ingantattu. To duk wanda a ɗan jihar Sokoto mai kishi ya san taimakon musaki, Allah da kai ne ya faɗa a cikin Ƙur'ani. Da maraya da musaki, duk wanda ka jin kansu, Allah na shiga cikin lamari. Abu na biyu, 'yan siyasa waɗanda sun ka wahala ƙanana gwargwado cikin ruhuna da cikin mazaɓin ne, an ka taho an ka ɗauki matasa aikin sa kai, ba wai gabacin Sokoto ɗaya ba, duk jihar Sokoto sai da an ka ɗauke su domin su kare martabar tsaro, su inganta tsaro, kuma an ka ba su kayan aiki da mashushuka da motoci da duk abin da ya shahi wanda zai kare martabar tsaro jihar Sokoto, kuma 'yan jihar Sokoto an ka ɗauka. Kaga alhamdulillahi an rage wani zaman banza. Na biyu, na uku, he an ka koma dawowa yanzu kowa ya ga yadda mai girma gwamna ya isko Sokoto Marshal ta mutu mututus, Aminu Waziri ya kashe ta dan bai yi da ita. Duk abin da ya isko na inganci ga lokacin Baba Alu sai da ya tarwatsa shi sannan ya aji gwamna. Mai girma gwamna ya taho ya ƙara mutunta su, ya yi musu SA. Bayan ya yi musu SA, ya inganta aikinsu, ya ba su wasu damammaki da dama cikin faɗin jihar Sokoto. Sannan ya turo mutum kusan 3,000 waɗanda an ka karrama, an ka mutunta, an ka yi passing out ɗinsu. Kowa ya gani ga hili irin mutuncin da an ka karrama su, kuma matasa, kuma waɗanda wasu Allah ya taimake su sun samu damar da za su taimakon uwayensu da 'yan uwansu da magabatansu da waɗanda suke tare da su. Wannan abin alfahari ne gare mu, kuma ya kamata duk ɗan jihar Sokoto ya ji daɗi. Dan lokacin da an kai wannan bikin passing out, baka san iyakar ɗan adawar da ya ji daɗi ga rai ne ya raki aboki ne ko makwabci ne ko ɗan uwa ne ba. Wannan gwamnati hasashinta da tunaninta yawa gare, kuma wanda ya amfani al'umma. Bayan an gama wannan, an ka to an kai rabon taki. Duk wanda a jihar Sokoto bai san salon a bashi taki kyauta sai mai girma gwamna. Duk ƙaramar hukumar mulki sai da an ka bata taki isasshe, kuma an ka zo an ka raba, ya kai ga talaka, kuma ya kai ga mutane, kuma ya kai ga manoma, ya kai ga bayan Allah. 'Yan baranda waɗanda mai girma gwamna ya ɗau mataki kan sai da takin nan, da yawa sun yi abu dukunce, amma babu wanda bai unhwana da takin jihar Sokoto ba. Kuma alhamdulillah, duk inda ya kamata a raba takin nan ya kai ga talaka da manoma, alhamdulillah ya kai. Mai girma gwamna ya zan wajibi kowane fanni ɗan jihar Sokoto ɗan siyasa ya girgiza ma. Abu na biyu da zan yi magana da shi akan siyasa, akan 'yan siyasa. Yana da kyau matsayinka na ɗan siyasa, ko jigo ko mai biya ko masoyi ko mai jefa ƙuri'a, idan za ka yi abu to ka bar hitowa social media ka yi rubutu ko ka yi ɗumumuwa da baya ka yi regretting ɗin abin da ka yi. Saboda yin haka yana ɓata ma career kowane gehe, don duk ɗan siyasa bai ƙaunar masoyi ne ya hito ya ɓata da baya. Bai yiwuwa ka kwance mu mutum zane tsakiyar kasuwa kuma ka ce za ka ɗaura mashi, wallahi bai yiwuwa. Akwai da yawa masoyan wasu 'yan social media da za ka ga sun ɗauko su suna faɗin ba a yi musu adalci ba ga social media ko ba a yi kaza ba. Wannan su waɗannan da ka nuna musu haka nan suna aza su ga waya, wala ba masoyansu ba ne. Duk masoyinka bai fata ya ga abin sharri ya afku gare ka. Sannan mai girma gwamna da Baba Alu ba ma'asumaye ba ne. Duk mahaluki yana kuskure kuma yana daidai. Sannan arziki min indillahi. Duk wanda kake da wata dama ga mutum, sai Allah ya sa rabonka. Yana da kyau mutane su kula da wannan. Da yawa mu kanmu 'yan siyasa waɗanda mun ka hiya wahala, mun ka hiya ɓata lokacinmu, mun ka hiya mutunta ga gwamnati, amma sun yi mu unhwani gare ta, amma ba mu hito mun ka nuna wata damuwar mu ba, saboda mun san duk wanda ya shigo cikin lalura ga arziki ne zai ci, wala bai cin na wani. Duk wanda hake cikin lalura, in Allah ya kaddari ka samu abun nan, sai ka same shi. Babu maƙiyinka, babu masoyinka, Allah nan da ya kaddari ka samu sai ya baka shi. Mai ƙorafi ga waya Ko mai rubutu kan wani ya ɓata mai rai, kila ya rubutu ya sokai gwamnati ta soka. Dan yau in wani ajigo cikin tahiyar mai girma gwamna ko Baba Alu, ka aza shi ga waya ka sokai, to ka soke Baba Alu, ka soke mai girma gwamna, dan manufarsu guda, matsayi ne na masoyan Baba Alu. Ko ka hito ka ce jam'iyyar APC ta yi kaza, ta yi kaza, ko ana kaza, ana kaza, wallahi bai dace ba ga wanda ya san ciwon kai ne, ga kuma mai mutunci, kuma wanda ka fatar ci gaba. Amma duk mutum mai kishin tahiyar Baba Alu da mai girma gwamna da mai kishin jihar Sokoto ba zai iya ɗauko waya ga social media ya rubutun ƙorafi ko ya yi bidiyo ana ɗauka ta yana ƙorafi. Na ga da yawa wasu sai ga yaransu sun azo su, wane zai yi kaza ko zai bar kaza ko zai yi kaza. Ko 'yan adawa su ɗauko hoton wani saboda shi wannan ɗin da aka ganin jigo na yana ɗumumuwan da ya ga dama cikin 'yan adawa. Su ko 'yan adawa sai su ƙara suka shi. In ya yi ɗumi za su ɗo manufar hitazi. Ko ya ƙi tahiya ya yo kwana, mu da kanmu ba wai jagororinmu ba, wallahi ba zan yadda da shi ba ni. Duk mutumin da ni ga ana aza social media ana cewa zai ban mu, ni ga ya to ya ƙaryata, ni ga taunau tunani abin nan akwai gaskiya, dan in babu rami ni kawo magana ce. Don haka ina kira ga 'yan siyasan mu, don Allah mu kama kanmu da mu kama mutuncin. Waɗanga jagorori, wallahi jihar Sokoto babu abin da ba su yi na alheri ba. Radda Allah ya sa Baba Alu ya jiɗa gwamnati ya yi shekara 8, babu wata dama da mun ka samu irin ta mai girma gwamna. Wallahi duk abin da aka yi na alheri mai girma gwamna ya yi shi. Duk abin da aka yi na ya kai ga talaka yana iya ka ƙoƙari ne. Sannan da izinin Allah duk ɗan jam'iyyar APC, wallahi ina yi muku albishir. Wallahi ina yi muku albishir, ina tabbata muku wallahi alheri zai kai gare ku kuma zai kai gare ka kuma za ka samu da izinin Allah. Allah shi ka bai. In ka gaba ka samu ba, baka sani ba ko can gaba Allah ya aje ma naka samu. Akwai wanda farkon gwamnati ya ka samu, akwai wanda tsakiyarta, akwai wanda ƙarshenta, akwai wanda sai tenuwa ta biyu zai yan arzikin da duk wanda ya hito cikin tenuwa ta farko wala bai same shi ba. Magani guda, ka yi ƙoƙari ka zan mai hazaƙa da kare mutuncin gwamnati da mai girma gwamna. Duk abin da zai ɓata mai girma gwamna suna ka nisance shi. Duk abin da zai kawo tozarci ga Baba Alu ka nisance shi. Amma Baba Alu ya zan uba ga jihar Sokoto. Ku tuna kan martabar Baba Alu ya kai hagen duk gidan da ka zo sai ka isko Alu. Lokacin Baba Alu da ɗan adawa da maƙiyi da munafikin Allah da ɗan zulmu gudu, babu wanda mahi yawa baka isko Alu gidansu ba. Saboda Baba Alu an kai tasa Alu. Akwai waɗanda ma yanzu sun bar Baba Alu amma gidansu akwai Alu, saboda ba su taɓa samun arzikin da sun ka samu irin lokacin Baba Alu.